Masu kallon mu da sauraron mu kuma a cikin faɗin duniya, ina muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci da kuma kasancewa a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda kai tsaye kuna tare na da Shamsu Shagon Niga, wanda zan gabatar muku da wani a faifai, a takaitaccen faifai, takaitacce sosai, wanda a kafin in je a ciki dai a zan yi godiya ta ga dukkanin masu kallon mu na faɗin duniya a kowane ɓangare, masu fatan alkhairi, masu ba mu shawara a kai, har ma da masu ƙalubale da zagi. Haka zalika kuma ina jinjina ga masu ba da a gudunmawa don ganin wannan shirin ya ci gaba: Alhaji Nafi Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada Abuja, da kuma Alhaji Yahya Baban Yara Sokoto, Alhaji Musa Mai Agogo sabuwar kasuwar Sokoto. Duk ina jinjina gare ku da a fatan alkhairi, da dukkanin da wanda na kira sunan shi da wanda ban kira sunan shi ba, ko ina yake a cikin duniya, ina mai fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma yana gaishe shi. Wanda a nan zan ce wannan shirin namu, wanda abin da ya kunsa insha Allahu, kamar a an cika kirana ne, kuma ce an yawaita kirana a kwanakin nan akan tambaya ta akan wannan lamarin. Wannan lamarin menene? Gashi kamar da za ku gani kaɗan daga cikin abin da a insha Allah za mu tattauna a halin wato akan Alasan Garkuwar Bahagon a 'yan sanda.
La ilaha illallah Muhammadun.
Tun daga bayyanar wani faifai wanda ya zo a kwana ɗaya bayan da shi Alasan Garko Bahagon Shagon 'yan Sanda ya yi a dambensa da Yahayan Tarasa na final, inda bai yi nasara ba dai, da ya karci shi masoyansa, ko kuma in ce 'yan Jamus, ba su gama jimami akan wannan ba, kwatsam sai gashi wannan faifan ya bayyana, wanda ke nuna cewa Kudawa sun zo suna a cinikin Alasan, wanda suna son sayensa ya koma kudu, wanda wannan kuma sai ya kasance kamar wani sabon miki ne ga 'yan Jamus, inda suke dubin cewa ba su ma gama a jimamin wancan rashi da ya yi ba a final ɗin, gashi kuma za a ɗauke musu shi. Inda maganganu na 'yan Jamus sun kasu, wasu suna bayanin cewa lallai lallai idan za a ba Alasan naira miliyan 10 da ya koma kudu, to su ba su ga laifin Alasan dan ya karɓa ba, kamar yadda shi ya yi bayanin cewa shi da ma kuɗi a ya fito nema. Inda kuma wasu daga ciki suke bayanin cewa dukkanin wanda ke bayanin cewa gwara Alasan a ya koma kudu inda akan miliyan 10, inda wasu suke cewa wayannan fa ba ma 'yan Jamus ne wayanda ake kira 'yan Jamus ba, face jama-jama, saboda su a tunaninsu Alasan Garko Bagon Shagon 'yan Sanda ba ma miliyan 10 ba, ya ma fi miliyan 100 a wurinsu. Duba da cewa a abubuwa, ko kuma in ce dalilai za su nuna haka, wayanda ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Musamman dai babban dalili shine a idan za ka zo ka bincika, ka ɗauko kudu ɗin da Gurumada, insha Allahu dukkanin mai kallon dambe ko ɗan sabon kallon dambe ne, idan yana da kallon dambe, ina kyautata cewa wa'anda za ka ce Alasan bai bige ba a kirgaggu ne wanda kowa zai iya kirge su, wanda a Jamus kuma a rashin shi ba ƙaramin rashi ba ne ba, wanda wasu ke bai ganin cewa lallai dukkanin wanda zai wannan maganar lallai lallai shi ba ma dan Jamus ne ba, kawai dai dan koren Jamus ne ko kuma jama-jama kamar yadda suke faɗa. Wanda a Alasar Garko Bahagon 'yan Sanda a yanzu zan iya cewa kamar shine tangalin Jamus, wanda a duba da ƙarancin shekaru, ƙarfi da kuma tashi wanda yake yi, wanda jiya jiya ɗin nan, a lokacin da za a kalli wannan shirin, jiya jiya ɗin nan sai da ya bige a dan Tablet, wanda a cikin wannan satin kisa na biyu ne mai, wanda dan Tablet din shi kan shi ya fito daga a ɓangaren kudu ne, wanda a mutane hankalinsu ya tashi.
Dalili ko shine tun lokacin da a Ramadan Garba Ramadan, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mai matsala ta rashin lafiya, wanda wasu ke ta bayanin cewa banda Alasan da 'yan Jamus ba a san yadda za a yi ba, yayin da shi dai a wannan a matsala Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta ga jarabawa ta ga Alasan. Inda a ce babu daga Ramadan, idan da a ce babu Alasan fa, da yanzu su a duniyar dambe a sunansu sori, amma suke ta alfahari da shi Alasan. Kwatsam kuma a ce Alasan zai bar Jamus zai koma wani ɓangare, kuma a samu ɗan Jamus wanda zai buɗe baki ya ce in dai har miliyan 10 ne ƙara Alasan ya je, wanda suke ganin cewa hakan a gaskiya ba kishin Jamus ne ba a maganarsu. Wanda a mutane da yawa suna ta tattauna, suna ta tambaya akan wannan lamarin. Dukkanin inda suka san za su iya samun wata magana ko in ce information akan wannan lamarin, wanda dukkanin mafi yawan masu kira fa abu ɗaya ne suke so su ji, shine Alasan ba zai koma kudu ba. Wanda a kamar ni Shamsu Shagon Niga, kiran da aka riƙa min a waya, tsakani da Allah za ka yi tunanin ma cewa a ni ne Alasan ɗin, ko kuma a ni kawai ke ce ma Alasan ya yi ko ya bari, wanda kuma a lalurar ba haka ba ne ba. Yanayi na rayuwa, ka san a kowa da yadda a tasa take tafiya. Wanda dai zahiri na gaskiya, ni dai abin da zan tabbatar ma mutane a nan shine abin da na sani. A magana tafiya komawa kudu ga Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, a yanzu babu wannan maganar. Wanda kamar a jiya ko a cikin gidan damben Sokoto akwai wanda na je ya yi bayani, wanda ɗan gefen fili ne, ya yi bayani na cewa lallai lallai ai an gama magana, har kuɗi an kawo, yau a cewa da jiya ɗin Laraba signing ne kawai za a yi. To wannan ba ƙaramin abin bakin ciki ne ba ga dukkanin masoyin Jamus, ko kuma in ce masoyin shi Alasan ɗungurungum, kai masoyin Jamus ma ɗungurungum, saboda a yanzu ai idan aka ce Jamus, banda shakka akan wanda za a fara ambatuwa ko kuma wanda zai zo ma a zuciya shine Alasan Garko Bagon 'Yan Sanda. Inda a wannan lokacin ne wanda a Jamus akwai madambata, amma gani ake kamar madambatan Jamus yanzu duka duka mutum nawa suka rage, wanda mutane kan cewa kila a cikakku ba za su wuce shi Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda ba a yi kullum har aka sanyo a Jiniyo Ramadan, Ali Kanin Bello, Autan Mamman, wato su biyar kenan wanda ake ganin in dai cika ce da kuma batsewa da kuma duk inda za a je za su shiga, to suna tunanin kamar wa'annan su ne wa'anda a nauyinsu ya kai. Wanda to ni dai a kamar bayanin da na muku, ni dai a yanzu wanda shine nake da tabbaci, wanda kuma daman waƙa a bakin mai ita kun san tafi daɗi, shine Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda. Maganar zuwansa kudu a yanzu dai tabbaci tabbaci a babu wannan maganar, saboda a damben da ya jiya ma da yamma ya yi dambe ne da wani bakude dan tablet, wanda kamar yadda kuka sani kisa na biyu ne wanda ya yi mai a cikin ma wannan satin, wanda a dukkanin wani masoyan Alasan a yanzu na san abu ɗaya ne ya kamata a ce ya yi ma Alasan, shine zai buga a final ɗinsa na mashin a jihar Katsina. Kamar yadda kuka sani, duba da cewa an yi rana ta ɗaya amma abin bai ƙare ba, inda aka ce sai an maimaita wannan damben saboda babu wanda ya bige wani ya faɗi. To babu abin da ke gaban Alasan a daidai wannan lokacin face wannan damben, wato dambensa na final shi da Bahagon Ali Kansila Ƙarami, wanda za a gabatar jibi insha Allahu. Wanda babu abin da za ka yi ma Alasan a wannan lokacin wanda wuce fatan alkhairi game da shi wannan damben, wanda tunda Allah subhanahu wata'ala bai sa ya samu wannan ba, kuma da bakin shi ya faɗi ya ɗauki ƙaddara kuma ya bar ma Allah komai, idan Allah ya yarda zai yi zai yi. Wanda wannan ba ƙaramin abin burgewa ne ba, kuma ba ƙaramin abin alfahari ne ba. Wanda sai dai yanzu abin da ke gaban shi da shi ne kamar yadda na gaya muku, final na damben mashin wanda zai gabatar a jihar Katsina shi da Bahagon Alkansila Ƙarami, wanda za a gabatar da wannan damben ne A cikin Open Theater da ke Katsina, gidan Aminu Nesta. Wanda a wannan dai a takaitaccen bayani, takaicen takaitawa, wannan shine bayani ga dukkanin wanda ke son ya san wani abu in dai ya game da wannan lalurin ne daga bakin Shamsu Shagon Niga. Ni dai abin da na sani kenan a halin yanzu. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa damben da za a yi a yi lafiya a ƙare lafiya. Rauni targaɗe Allah ya kiyaye, amma faɗuwa duk wanda ya zo kallon dambe to fa faɗuwar nan ita ya zo ya kalla. Wanda da wannan nisan Shagon Niga nake cewa wannan shine bayani wanda ke baki na dangane da tafiya Alasan Kudu, wanda a lallai Alasan ya aji tarihi wanda a yanzu wanda a ya ƙara ɗaukaka darajar wasar Hausa a damben gargajiya, wanda za a iya sayan shi da wannan mako don kuɗin wanda a nake dubiya ga Jamus cewa lallai lallai to fa kuna da jarumi wanda ku Jamus ya kamata a ce ku kuma kun bashi miliyan 10 ɗin nan ko 20. Ni dai Shamsu Shagon Niga nake muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato, da fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace, wanda insha Allah akwai wani ƙasar gumin shiri wanda ke tafi an jama ba da jimawa ba bi izinillahi, wanda a bi izinillahi na san dukkanin wani mai kallon dambe Gurma da Jamus ko kuma Kudu yana buƙatar ganin wannan shirin, wanda ku kasance da tare da mu insha Allahu zuwa an jima dangane wannan shirin, wanda din Shamsu Shagon Niga daga ƙarshe nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya samu dace duniya lahira.